Bismillahir Rahmanir Rahim. Nurin Rahman kashi na 10. Shiru Farhana ta yi tana jinjina abin, tabbas ta so kanta, amma ya za ta yi, babu abin da ya kai jini. Tura mata plate ɗin noodles ɗin Nur ta yi ta ce, "Na san idan baki ci ba za ki iya haɗiyar zuciya ki maɗe. A na san baki san mutuwa yanzu, sai kin auri yayana, call I smell rat." A tare suka saka dariya. After idda, tunda ta gama idda take jin kamar wani sabuwar feji na rayuwa ne zai buɗe mata. Sun gama exams na makaranta, suna hutun semester. Yau sati 2 kenan a cikin satin hutun da za su yi na wata. Gida yana mata daɗi don ji take kamar yanzu ne take rayuwa a cikin gida mai daɗi. Dan babu tsoron za a sake mata auren dole, dan shine last abin da Baba Alhaji zai mata kenan. Zaune take tana kallon The Temple of the Empress cikin system ɗinta da dukkan nutsuwarta. Muhammad Awal ne ya shigo ɗakin, hannunsa ɗauke da ledan oasis. Dan yaƙe baki ta yi da ta kalli hannunsa kafin ta ce, "Yaya na na kaina, Allah ya bar mu tare, wallahi ina son ka." Dariya ya zauna kusa da ita, "Ba dole ki so ni ba, kin gani da leda." Cilla mata ledan ya zauna yana cewa, "Mami fa na ji gidan kamar ke kaɗai." "Wallahi sun je suna sallari, yarinyar Anti Salamatu ce ta haihu, shine suka tafi ita da Mahnas." Ta bashi amsa tana buɗe ledar da ya cillo mata. "Ke me yasa baki ji ba?" Meat pie ta ɗauko ta gutsura ta ce, "Wallahi kawai I don't feel like, and mami sai da ta yi fushi, wai ai Unaisan kawu da kuma ƙawaye aminanta da kowa dai za su je. Na je don Unaisa, ni kuma ban san fita ba, san fitan nake ba saboda surutun jama'a, amma daga baya zan je ma Unaisan barka." Yayi sis Efabo, kin san dama tunda kika gani da leda to wani abu zaki min, shi yasa na tsaya na siya miki favorite bake stuffs ɗinki na Oasis. Dariya ta sa ta ce, "Dama na san ayaya, just shut it. Abokina ne zai zo, shine nake so ki masa abinci mai daɗi wanda idan ya ci kunnensa zai yi motsi. Na faɗa masa babu wanda ya kai ƙanwa na iya girki, yana ƙaryata ni wai ƙanwarsa ta fi kowa iya girki." Tauna cookies take yi cikin taunanta ta ce, "I got you, baka da case. Yau idan ya koma gida sai ya ce babu wanda ya iya girki a gidansu. Sai ya ce ƙanwarsa jagwalgwalo kawai ta iya, I assure you." Tashi yana duba agogon hannunsa. "Thank you very much, sis. Around 4, dan Allah ki shirya komai kafin nan." "Baka da case, yaya." Haurawa ɗakinsa ya yi don ya yi wanka ya ɗan huta. Pause ta sa a movie ɗin da take kalla, ta miƙe don shiga kicin ta ga me za ta dafa masa. Doya ta gani an fere an tafi, tunanin Mahanas ne ta fere kan su tafi. Ko me za ta yi oho. Gas ta kunna ta koma wajen haɗa miya. Tunani ta fara wace miya ne za ta tafi da pounded yam bayan egusi. Bomo ganda ta gani a cikin food freezer, ɗauko ta ta yi don yin afang soup. Handful okazi leaf ɗinta ta yanka, sannan ta ɗeba handful water leaf ta gyara ta wanke ta sa a gefe. Komai da miyan take buƙata ta tanada, don haka ta haɗa ta ɗora kafin ta koma kan pounded yam ɗinta. Juya ta yi a turmi ta fara dakawa duk da laziness ɗinta, amma yau za ta fita da yayan kunya. Ta san da ƙyar idan ya taɓa cin afang soup, idan kuma ya taɓa to da ƙyar zai ci mai daɗin tata, saboda ta saka dukkan wani iyawarta wurin fitar da ɗan uwan nata kunya. Kar yaban da yake mata ya tashi a banza. Dakawa take tana zuba ruwan dafa doyar don yayi danko. Kafin ka ce menene ta gama. Fanta cook masala ta haɗa in a simple way. Bayan ta gama komai ne ta ɗauko abincin ta kai falon baƙi ta jera, dama a gyare yake saboda ɗakin bai rabo da gyara. Fita take a ɗakin wayan ta ɗauke a hannunta bayan ta gama komai don tura masa text akan cewa ta gama. Gwada ta ji ta yi da mutum, she's just familiar with the scent, amma hankalinta bai kawo mata ba. Tsugunawa ta yi don ɗaukar wayarta, inda shi ma a lokacin ya tsuguna don taimaka mata da wayar. Yar ƙara ta saka maimakon gwaran da suka yi. Zama ta yi ta riƙe goshinta tare da ɗaga kai don kallon wane mai hankali a ƙaurin da ya buge ta. Ganin Fayaz ya bata mamaki sosai. Miƙewa ya yi yana gyara rigansa tare da cewa, Kina dai lafiya kina kallon gaban, kina dai tafiya kina kallon gabanki. 'Cause next time ba ni bane, maybe zaki gwada da shi ne, and trust me, idan wani ne sai dai ki ji saukar tafi a fuskarki." Murguɗa masa baki ta ɗauki wayarta don barin masa falon, don ta san cewa shi yaya zai sa ta yi mai girki da bata yi ba. Tukunna ma yaushe suka fara zama close har haka? Tsuka ta yi ciki-ciki lokacin da take sa kai za ta fita a falon. Da mamaki ta ji muryarsa yana mai faɗin, "Kin gama idda ko?" Juyawa ta yi bakin ta ɗauke da wata bayyananniyar mamaki.
Me wannan gayan yake nufi? Me yake damunsa da ita ne ma? Mene damuwarka da gama iddata? Ni kuwa nake damuwa. An sanin gama idda kina da matuƙar muhimmanci a gurina. Tana ƙoƙarin ƙara wata maganar Muhammadu Awwal ya shigo falon ta gefenta yana cewa, "A lafiya ke tsaye bakin ƙofa?" Murmushin yaƙi ta yi ta ce masa, "Wallahi yaya, ina gaisawa da lecturer ɗinmu ne. Ka san Safiyaz yana makarantar mu ne." "A ai na sani, har amanar ki ma na bashi," ya bata amsa. Cike da ƙosawa ta ce, "Yaya, bari na shiga ciki." Fita ta yi tana juya maganar Fayaz a kanta. He's not okay. Da daddare tana ƙoƙarin kwanciya kenan bayan ta fito a wanka ta ji knocking a ƙofar ta. Ta san ba zai wuce Mahnaz ba, dan tunda ta dawo a gidan sunancin take damunta da surutu. Wai baby mai kyau kamar ta ɗauko ta ta taho da shi. Da masifa ta taso don buɗe mata ƙofa, amma ganin Muhammadu Awal a bakin ƙofar ya sa ta yin shiru daga masifan da ta yi niyya. "Sis, na tashe ki a bacci ko? Sorry, ban san kin yi bacci ba da na ga time ɗin 9. I remembered all time na yi tunanin har yanzu baki bacci sai 12." "Wallahi yayi, ban ma yi baccin ba tukuna, na ɗauka autan mami ne, shi yasa kaga ban buɗe da wuri ba. Shigo mana." Shigowa ya zauna a kan cushion. "Thank you, sis. Yau fa ya yarda sister na ta fi tashi iya girki. Kin ga yadda yake santi, wai bai ma taɓa cin pounded yam mai daɗin naki ba." Dariya ta sa a fili, amma a zuciya tana kiransa munafiki. Kafin ta ce, "Safayas kenan, akwai abin dariya. And yaya, ka san akan wace ce sister ɗin tashi nake yake akan wace sister tashi yake magana? Wadda fa yana sai da ke mu tare ne." Oh, ciwon Muhammadu Awal an kin ga na je gidan like sau biyu fa ba mu taɓa haɗuwa ba. Ni duk tunani na ma wata ce daban. Ayya. Hannu ya sa aljihun jallabiyansa sai ya zaro bendir na 500 ya miƙa mata ya ce, "Karɓi." Karɓa ta ta bi shi da kallon, wannan kuɗin kuma na menene? Murmushi ya ce, "Kuɗin girkin ki ne, it worth it." "Kai yaya, dan na maka girki shine zaka bani kuɗi? Ai kun ba zan karɓa ba." "Ba ni na baki bawo, malamin ki ne saboda daɗin girkin da ya ji. Idan ba za ki karɓa ba sai ki kai masa idan kun koma makaranta. Ni dai ɗan aiki ne kuma na isar. Sai da safe ma, ni kin ga tafiyata." Aje kuɗin ta yi gefe, ai kam za ta mayar masa. Yayanta da ke ƙoƙarin fita a ɗakin ta tsayar ta hanyar cewa, "Ya, ina son fa dama na maka magana akan Farhana." Jin ta ambaci Farhana ne yasa ya dawo ya zauna yana sauraron ta. Yaya dama ni gani nake me zai hana ka ba mu abin can, saboda Farhana fa yaya, kai ma ka sani tana son ka wallahi sosai. Hana san kai daban ne da yaya Nas, ba za ka cutar da ita ba. Zuba mata idanunsa ya ce, "Yes, Farhana tana sona na sani, amma what about me? Sis, I don't love her as a woman. Bana son ta, and idan na aure ta ma bana tunanin zan so ta, not after abin da Nasir ya yi miki. Amma na yaya, ni ban yi tunanin saboda yana zaka ƙi 'yar uwarka ba. Ka san halayyar Farhana, kai kaɗai ne zaka riƙe ta da amana." Seismic ya ce, "Kin ji ba, da bakin ki ma kin faɗa yana ɗaya daga cikin reason ɗin da yasa bana son haɗa zuri'a da irin jinin Ummi." "Sis, look, let's not talk about this. Je ki kwanta, sai da safe." Yana gama maganan ya tashi ya fice a ɗakin. Da idanu ta bi ƙofar tana tausayin Farhana don tana bala'in son yayan nata, amma shi kuma baya mata ita. Wayanta ne yayi ƙara alamun shigowar message. Kamar ba za ta duba ba saboda ta san ba zai wuce Glo ba. Amma sai wata zuciya ta ce ta duba. Saƙo ne daga unknown number. "God bless you with a tasty hands. Yau abincinki yayi daɗi sosai." Ƙara karanta saƙon ta yi har sau biyu da mamaki. Wa kuma ya ba ma Fayaz number ɗinta? Ta san dai ba zai wuce Udaisa ba, and she will have to answer her, sai ta faɗa mata abin da ya saka ta bashi number ta. Ita fa is getting on her nerves, and za ta je har gidansa ta bai masa da kuɗinsa, ba za ta karɓa ba. Tunda ya koma gida yake santin girkin Nur, lalle Allah ya azurta ta da iya sarrafa abinci, babu laifi. Ya karɓi wayar Udaisa ne da nashi motives ɗin, wato ɗaukar numban ta. Bai san menene damuwarsa ba, amma hakan nan ya je yana buƙatar kiranta. Yana buƙatar tura mata saƙo, sannan yana buƙatar samun numban ta. Lokacin da Muhammad Awwal ya gayyace sa gida, ba ƙaramin daɗi ya ji ba, at least zai saka ta cikin idanunsa. Dan tun da aka yi hutu yake jin ransa babu daɗi. Tunani yake ya tura mata text ko kar ya yi, gudun kar ta raina shi. Sai ya yi typing sai ya goge. A haka har garin rashin sani ya tura send. Limtsa idanu ya yi, ya san yanzu za ta yi masa wani fassara. Komawa ya kwanta yana ƙara tunanin labarin da Udaisa ke ba ma Umma na irin sakin da nasu ya mata. Ya ji daɗi sannan ya ji zafi sosai. Jan blanket ya rufe fuskarsa. God, why? Da tunaninta bacci ɓarawo ya ɗauke shi. Washe gari da ya fito breakfast, ganin yayi Umma na ta kallon sa, ci gaba da karinsa ba tare da ya nuna damuwa da kallon da take mishi ba. Ganin bai kula ta ba ne yasa ta yin magana don ta ga ba ma shi da alamun kula ta ɗin.
Autan Umma, na yi deciding haɗa ku aure kai da 'yar uwarka Udaisa, tunda na ga dukkan ku you are not serious. Idan na ci gaba da zuba muku idanu haka za ku ci gaba da mayar da ni wadda ban san me nake ba. Gwanda a yi tuwo na maina. Bashir ya ƙware a abincin da yake ci. Tari ya fara babu ƙaƙƙautawa. Da sauri mahaifinsa ya miƙo masa ruwa tare da cewa, "Ke ma dai madam, zaki masa maganar nan yana cin abinci, kin san halin ɗan naki fa fiye da kowa." Ci gaba ta da cin abincinta ba tare da ta nuna damuwar kwarewan da ya yi ba, ta ce, "Amma Daddy, ka san dai he is old enough and abin nasa ya fara wuce gona da iri. Idan yana da wadda yake so ba sai ya faɗa ba, a je a nema masa aurenta." Udaisa ce ta ce, "Ni ma dai ba aurensa zan ba Umma. Kin san ni yanzu tsoron auren gida ma nake tun daga kan Nur, gashi daga gani brother zai yi muzurai ya bige ka, ya zo yana maka warwar da ido, ni ba na so." A tare da ya kalli ta ce, "Ni ma ai ba auren ki zan yi ba. Safiyar farko mutum ya tashi ya ganki ɗau kamar walƙiya, ni ina da wadda nake so." A tare dukkansu suka ce, "Wace ce?" Goge baki ya da tissue ya miƙe yana faɗin, "Bad habit ne kana cin abinci kana magana, Umma taught us that." Dariya Daddy ya sa yana cewa, "Ja'iri, idan ta yi tsami za mu ji. Za ku ji da lunch tun daga abinci ya zama na tun da gurin abinci ya zama wurin discussing auren autan Umma ko sweet mom?" Bata rai ta yi ba tare da ta kula sa ba, don ta so ya faɗa mata wace ce, don dama ta yi masa hakan ne ko zai faɗi wadda yake so ɗin, amma ya ƙi ya ƙi. Zaƙuwa ta yi ta bibiyarsa har sai ta gano wace ce. Sama ya haura yana murmushi, tabbas yana matuƙar ƙaunar family ɗinsa. Gym ya shiga wanda yake saman gidan domin motsa jiki. Da ɗaya nambar sa ya dialing number ta, sannan ya fara push up. Yana jin muryanta alamun daga bacci take, tana cewa, "Hello, hello, wane ne ke magana?" Jin shiru ne ya saka ta kashe wayan. Ƙara kiranta ya don hakan na masa daɗi. Cike da masifa ta ɗaga wayan ta ce, "Don Allah idan ba za a yi magana ba a bar na yi bacci na, for God's sake, this is my phone and I need my peace." Ta kashe wayar. Dariya saka don wannan yana ɗaya daga cikin halayyarta da ke burge sa, she's a rebel at times. Ci gaba da workout ɗinsa yana murmushi akai-akai idan ya tuno encounter ɗinsu. Ba sallama Udaisa ta shigo gym ɗin tana bin waƙan da ke kunnenta a AirPods. Kan keken motsa jiki ta haye tana ci gaba da bin waƙar loudly. Tsaki ya ce, "Na miki warning like a thousand times Udaisa, ki daina shigo min idan ina gym ɗin nan, amma baki ji. And da a ce ma za ki shigo ki yi shiru ne da sauƙi, amma kullum da noisy waƙoƙin ki, ke gashi murya ba daɗi." Murguɗa baki ta yi ta ce, "Ai kuwa ka san duk wanda za ka auro ba za ta kai ni ba. Allah dai ya nuna mana wannan budurwar da ake ta wani ɓoyewa." Murmushi ya wanda shi kaɗai ya san ma'anarsa. Yarinya kenan. Fita ya bar mata gun don bai ma son su ja magana. Tunda ta kashe wayanta bayan ta gama mishi masifa baki ta kashe wayan baki ɗaya dan tana tunanin mai kiran nata yana yi ne just to piss her up. Bata tashi ba sai wajen ƙarfe 10, lokacin ta sami isasshen baccin da take so ta samu. Wanka ta fita domin karyawa. Ta san dai yanzu kowa ya ci nasa, ita ɗin dai ta rage. Dama tarbiyyar gidansu shine gaida iyayensu bayan sallar asuba. Kicin ta faɗa don haɗa sandwich. Ya ne ya shigo kicin ɗin wanda shi ma bai tashi da wuri ba. "Sis, me kike yi ne?" "Sandwich omo, haɗa da ni, bari na haɗa mana kofi." "Okay yaya." Ƙara adadin slice ɗin ta yi. A ran 11 ta ce mami za ta je gidan su Udaisa. "Lafiya dai ko?" Mami ta tambaye ta. Faɗa mata abin da ya faru ta yi, amma mami ta nuna mata sam ta je ta mayar masa da kuɗinsa. Kiran direba ɗinsu ta yi ya zo ya kai ta. Wayar Udaisa ta kira ta tambaye ta tana gida. Cike da murna Udaisa ta ce mata tana gida don ta san babu wai zuwa ɗin za ta yi. Yana jin su lokacin da suke wayan. Da ya yi niyyar fita, amma jin Nur za ta zo ya saka ya ɗauka magazine ɗin kan center table yana dubawa kamar gaske. Bata wuce minti 30 ba da wayansu ta isa gidan. Da wani tsalle Udaisa ta ɗane Nur lokacin da ta yi sallama. Dariya Umma ta sa ta girgiza kai. Udaisa ba za ta taɓa girma ba. Ta gefen ido yake kallon sa yana mita a zuciyarsa cewar Udaisa za ta karya ta. Jawo hannunta Udaisa ta yi suka shiga falon tana cewa, "Ai kan yau dole ki wuni a gidan nan. Allah ma ya sa kin zo da wuri, ba za ki ce min baki tambaya ba. I'm very sure mami ta burge kika zo." Ta dai murmushi kawai take dan ba ta so ta tarar da Umma a falo, ba ta so ta tarar da Umma a falo ba. Da kawai ta bashi kuɗin sa ne, amma yanzu dole sai ga shiga ta. Zama ta yi ta gaisar da Umma. Fuskarsa ɗauke da fara'a nan ta amsa ta tana tambayan ta ya mutanen gida. Tana ganin kirkin Umma sosai, mutum ce wadda bata da ɗaukan zafi, sannan kasancewar ta malama ba shine yake saka ta wulaƙanta ɗalibai ba. Tana da matuƙar girmama mutane. Kallon ta Udaisa ta yi ta ce, "Nur, Tashi mu je ɗaki na yau, karki yi min irin ta ranan nan. Yau hira za mu sha. Ita dai Umma murmushi kawai take musu ba tare da ta ce komai ba. Shi kuwa Fayaz sai wani haushin Udaisa ne yake ya kama sa. Shi da yake son yayi ta kallon ta har ta tafi, menene na cewa ta tashi su je ɗaki? Tashi Nur ta yi don bin Udaisa wadda take jan ta kamar jela. Umma, bakin ce kina son sanin yarinyar da zan aura ba? Abin su kwana Udaisa ta saki hannun Nur ta koma da gudu tana cewa, "Eh, ta faɗa." Nuna ta ya kalli Umma ya ce, "A haka wai ake son na auri wannan? And beside ni Umma na ce I don't remember calling your name." Kallon sa Umma ta yi tana washe baki. Autan Umma, manta da ita, faɗa min wace ce surukar tawa. Licking lips ɗin sa da ya ɗan yi dry sannan ya yi murmushi ya ce, "Kai Umma, kalli yadda duk kuka wani nutsu kuna kallo na, what's the big deal about girlfriend ɗina?" Akwai fa big deal, autan Umma, kar ka manta kai ɗaya ne namijina da na mallaka, so komai naka zan so ya zama special ne. Now tell me who is the lucky girl, dan ita ne za ta zama lucky ba kai ba. Murmushi ya wanda sai da ya nuna dimples ɗinsa ya ce, "Ga ta can a tsaye, ita nake so, and I'm serious, aurenta nake so na yi." A tare Umma da Udaisa suka juya don ganin wa yake nunawa. A tare suka ce, "Nur." Ba tare da ɓacewar murmushin fuskar sa bai ce, "Eh, ita Umma. I don't know when it started, amma yadda nake ji na yanzu I can't live without her, seriously." Dariya Umma ta saka ta ce, "Baka isa ba, idan ma wasa kake ka bari. Ƙarya kake wallahi. Ina bazawarar?" To masu sauraro, a nan za mu kwana. Ku kasance da ni a kashi na 11 domin jin yadda wannan dramar ta gidan Umma za ta kasance.